Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hausa Inter Technology. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, bidiyon mu yana ɗauke da bayanin yadda za ka iya fito da YouTube ɗinka a ta cikin Chrome browser. Kamar yadda kuke gani, wato sau da dama wani lokacin mutane suna so su shiga YouTube ta cikin application ɗin YouTube, amma kuma sai ka ga in ka taɓa application ɗin sai ya ƙi buɗewa, ko ya riƙa nuna ma retry ko try again later, ko kuma ya riƙa nuna ma sai ka yi update ɗin application ɗin, ko dai wasu matsaloli da dama dai. Idan ka taɓa haɗuwa da irin wannan matsala, ba wani matsala ba ne, akwai hanyar da za ka iya shiga YouTube ɗinka ba sai lallai ta cikin application ɗin YouTube kamar yadda aka saba ba. Wato za ka iya nemo browser naka da kake amfani da ita, imma Chrome browser ko kuma Opera ko Phoenix browser ko dai wata browser da ake amfani da ita domin yin search a Google. Wato kawai da ka shiga cikin browser naka kamar yadda kuke gani, za ka zo daidai nan inda ake rubuta wannan searching ɗin nan kamar hakan nan, sai ka shigo cikin shi ka rubuta youtube.com. Kamar yadda kuke gani, ga shi kamar hakan nan, za ka rubuta youtube.com. Ga shi ma already sun riga sun bamu shi kamar yadda kuke gani, ga shi nan kamar haka. Sai ka taɓa searching. Kawai da ka taɓa searching sai ka jira shi ya gama searching. Already za ka ga ya wuce da kai direct zuwa cikin YouTube ɗinka. Za ka ga bidiyo suna buɗewa normal, successful, komai da komai ya buɗe lafiya lau. Idan ka zo ga home, ga short videos, ga subscription naka, ga kuma library naka, komai za ka ga normal dai yadda kake shiga YouTube naka successful, komai zai buɗe ma. In ka shiga har subscription naka za ka gan su komai successful. Za ka ga komai naka yana buɗewa normal ba tare da wani matsala ba. Idan ka ga dama kuma za ka iya fito da shi home screen naka, wato ya zama kamar ka samu a matsayin madadin application na YouTube ɗin, a yadda kawai direct zai riƙa shigowa da kai ba tare da wani matsala ba. Za ka zo ka taɓa wannan ‘yan ɗigo-ɗigo guda ukun nan kamar yadda kake gani kamar haka, sai ka ɗan yi scroll down nashi, ka ɗan jawo daga ƙasa, ga daidai nan inda aka sama add to home screen, ga alamun waya a wajen. Sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Ga shi ya ce ma add ɗin nan, sai ka taɓa add ɗin nan. Ga shi inda aka ce ma add automatically ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi, to yanzu already ya fita kan home screen namu. Bara mu ɗan yi back mu je mu duba mu gani. Idan ka duba za ka ga gashin nan automatically gashi ya riga ya fito kan home screen namu, gashin nan a home, gashi YouTube, kun ga ga alamun Chrome browser a tattare da shi. Wato shi ma wannan daidai yake da application na YouTube ɗinka, kamar yadda za ka zo ka shiga ta cikin application YouTube haka ya buɗe ma YouTube, to shi ma haka, shi ma ta cikin wancan za ka iya shiga direct kai tsaye, ba sai ka sha wahala ba. Kawai da ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, da ka taɓa shi direct cikin YouTube naka zai tafi da kai kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Kun gan shi, ga videos nan normal successful ba tare da wani matsala ba. To wannan shine hanyar da ake bi a shiga cikin YouTube ta cikin Chrome browser ko kuma wata browser dai wadda ake iya yin search da ita domin a nemo bayanai a Google. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Da haka ne za ka riƙa samun dukkan sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.